بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وداعة إلى يوم الدين. Amma ba da yan uwa musulmi da muka taru a wannan majalisi mai albarka, majalisin baban malamin mu Sheikh Abubakar Giro, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, tare da shugabanninmu da malamanmu da alaramominmu da 'yan agajinmu da tijawanmu da matasanmu da 'yan social media ɗinmu da sauran jama'a duka, yi mana gaisuwar musulunci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara wa Allah godiya maɗaukakin sarki wanda ya ba mu ikon sake tsayawa domin ɗora karatu daga inda aka kwana a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Allah mai girma, wanda yake ba za mu gushe ba muna ta yin addu'o'i na alkhairi zuwa ga mu'assis na wannan majalisi, a Sheikh Abubakar Giro. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah kai mala rahama, ka kai haske a kabarinsa, kurakuransa kuma Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya sa ya huta. A yan uwa musulmi, insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka kwana gurgudun abin da ya sawwaka. In ba mu manta ba, mun kwana aya 269. Yau kuma za mu tashi aya 270 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, insha Allah. Karbakallahu.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Na'am. ‘Yan uwa musulmi, har yanzu Allah maɗaukakin sarki bai gushe ba yana bayani game da ciyarwa fi sabilillah, mahimmancinta da matsayinta wurin Allah. Domin da yawa daga cikin mutane zukata suna gwada musu cewa ‘yan ka ɗiba ka basuwa kamar ka rage. Wanda adda ₦1000 in ya ɗauki naira 100 ya basuwa, ganin yake sun rage. Ganin ido ne, zuciya tana gwada mai cewa ya ragu, alhali wurin Allah ka ƙaru.
Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wani hadisi da su kan sahabbai sai da kansu ya kwanci. Yace musu, ma minkum min ahadin illa malu warithihi ahabbu ilaihi min mali. Sahabbai suka ce, manzon Allah ya ce masahabbai, babu wani ɗaya daga cikin ku face dukiyar magajinsa ta hi soyuwa gare shi bisa ga tashi. Suka ce, ya Rasulullahi, gaskiya mu dai muna ganin kowa ya hi son tashi bisa ga ta wani, don taka taka ta magajinka kuma tashi. Sai manzon Allah ya ce, maluka ma akalta wa afnaita, taka dukiya ita ce wadda ka ci ka canye ta ƙare. Su ko dukiyar magajinka shine wadda ka aje har gobe kiyama ka iskota ta amma ta magajinka. Sai hankalinsu ya dawo, suka ce, eh, lalle ku ya Rasulullahi haka ne, kowa ya hi son duki da iska lahira. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yanke rago gida nai, an ka rabe nama fi sabilillahi, kafa ɗaya an ka bari guda. Da ya dawo sai aka ce, ya Rasulullahi, duk ko nama ya ƙare in ban da ƙafa guda ita rage gidan nan. Sai manzon Allah ya ce, lalle ko don rago mun same shi in ban da ƙafa guda ɗaya mun samu ba. Waje ba kun gane magana ko ku gane ba? Har yanzu ana gwada mana cewa abin da ka ba su wani yatta yana murna ya ci gida ne, wallahi shi zaka cin umarni ne gobe kiyama. Amma wanda an ka ci gidanka an ka ce ya riga ya ci, an ce ya ci, ya ci, ya tafi. Amma wanda ka ba wani zaka iske shi kiyama ran tashin kiyama. To shi yasa Allah ta'ala ya ta bayani game da wata abin da matsayin sadaka da ciyarwa fi sabilillahi. Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, sawa'un abinci mai rai na ko matacce na, ko kuɗi ne ko abin kuɗi ne, in dai ka ba wani ta yi amfani da shi, to kamar ka ciyar da shi ne. Aw nazartum min nazarin, ko kuka yi wani alwashi na wani alwashi da kuka yi kuka cika, alƙawali ka ɗauka za ka yi abu kaza kuma ka cika. To sai Allah ya ce, fa inna Allah ya alamu, haƙiƙa Allah yana sanar da wannan abu, abinda ka ciyar da alƙawalin da kai duka Allah ya sanar da shi. Shi yasa nan malaka cewa, ma bazaltum ayyuhal mu'minun min malin aw nadartum min shay'in fi sabilillah fa inna Allah ya'lamu. Abinda kuka basuwa ya ku mu'minai na dukiya, kuka basuwa wani bawan Allah yayi unhwani da shi ya murna ya ji daɗi, ko kuka yi alwashi na wani abu fi sabilillah kuma kuka cika, to fa inna Allah ya'lamuhu wa yujazikum. Allah yana sanar da annabi kuma Allah zai saka muku ran tashin kiyama. To saboda ƴan uwa musulmi, mutun ya sani abinda ka ɗauka ka basuwa ba kai hasara ba. Sai Allah ya ce, wa malil zalimin min ansar, azzalumai ba su da wani mai taimako kowane iri, min ansar, kowane mai taimako ba su da shi gobe kiyama. Shi yasa wasu malamai suka ce ga min za'ida ce litta akid. Da mafi yawanci harufan da aka kawo don ƙari suna zama ƙarfafawa ga magana. Duk wanda ya mutu azzalumi ya tashi gaban Allah, mai taimako kowane iri bai samu. Min ansar, duk wani mai taimaka maka ko kusa ko nesa babu shi. Shi yasa zama lahiya kada mutum ya mutu azzalumi. Allah kai mana kariya ga zalunci. Gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce,
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce, in tubdu sadaqati, in kuka bayyana da sadaka kuka yi ta ga hili, irin wagga da aka yawo da roba ana neman taimako, sadakar da kai ga hili kowa ya gani, ka ba su sadaka saboda Allah. Allah ya ce, fa ni'ma hiya, ma da lada ita tayi. Allah ta'ala ya ce, wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye sadakar nan, kuka yi ta a ɓoye, wa tu'tuhal fuqara, kuka bayar daga waɗanda talakawa, fakirai, mabukata, Allah ya ce, fa huwa khairul lakum, shine alkhairi gare ku. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma Allah yana kankane ku zunubanku. Yace wa in tukhfuha wa tadfa'uha lil fuqara fa huwa afdal lakum.
Li'anna zalika ab'adu anir riya. Idan kuka ɓoye ta, kuka bashi daga waɗanda talakawa fakirai, Allah ya ce shine mafi falla gare ku, domin wannan shine mafi nisantarwa daga riya. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wa yuzilu, ya ce bi zaili jamilin a'malikum. Shine Allah madaukakin sarki zai kankare muku miyagun ayyukanku, sai ya mai da ayyuka kyakkyawa. Allah madaukakin sarki in ya shahe ma zunubi, bai barin wurin haka nan, sai Allah ya kawo kyakkyawan aiki ya maye wurin. Domin daga cikin abubuwan da ka sa Allah ka ɗaga darajar mutum, mutum ya tuba. In ya tuba aka goge zunubi ne, wannan ba a bari ne haka nan blank, za a cika da shi. Yasa Allah madaukakin sarki ce illa man taba wa amana.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala yake cewa illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai. Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim, wa'annan Allah ya canza miyagun ayyukansu hasanatunsu kuma kyakkyawa. Duk inda aka goge zunubin shi, za a mai so kyakkyawa wurin nan, lada za a rubuta wurin. To shi yasa tuba daga cikin abin da ka sa Allah ya daga darajar mutum a lahira. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma Allah yana kankare muku zunubanku. Min nan suka ce tabi'idiyya, sashen zunubai Allah ya kankarewa. Wasu suka ce a'a, min ce za'ida. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Kun ga nan Allah ta'ala yayi bayani game da bayyana sadaka da kuma ɓoye ta. Malamai sun yi bayanai da dama. Wasu malamai suka ce idan kuka bayyana sadaka nan, sadaka farilla, zakka ka hisuwa ka bashe ta ga hili, wannan zai sa a shaidi wani mai ba da zakka ne. Kuma shi yasa malamai suka ce daga ciki kawa mutum bayani zakata ne baka wani. Duk wanda ka dunkulo 100,000 ka bashi ka ce wani zakata ne baka, to ita zakka ne mata haka nan. Sadaka ta wajibi, ma'ana zakka, in za ka bashi ta sai ka faɗa mu wanda ka ba, kamar yadda malamai suka waɗi. In ka ba mutum buhu ka ce to wani zakka ne baka, kaga ta wajibi take. To shi yasa irin wannan malamai suka ce an son a bayyana ta, a yi ta ga hili. Kayi buhu 100 sai ka hidda buhu 20 in ta damana ta, ka aje ƙofar gida, a faɗa mu wani to ɗauki buhu, a faɗa mu wani to ga hili, kowa na ganin mutanen shiya, kaga ga hili an kai ta. To amma sadaka ta taɗawu'i, sadakan nafila ta neman lada fi sabilillah wadda ba wajibi ta ba, to ita abin da aka so a ɓoye ta, ka yi abinka a sirce, ka ce da Allah wannan turo min lamba account ɗinka, ka tura lamba account a tura mai abin zaka bai sadaka, babu wanda ya sani. Ko ka kira shi gehe da kai sai shi ka bashi. To sadaka asirce ɓangaren nafila malamai su tahi. Ita kuma sadaka ta bayyane wadda an wajibi ta, ka sauke nauyin da abu su kanka, ka yi ta bayan don a shaidi kana yi. Shi yasa yanzu in ka diba zaka ga mafi yawancin manyan mutane ba su yi da zakka. Don mi? Saboda ba su bayyana ta yadda ya kamata a yi ta. Malamai suna magana cewa zakka in ka hisuwa ba kai na zaka raba da kanka ba, saboda gudun wani abu ya shiga, ka te ka ba wanda bai dace a ba ba. Da yanzu sai ga wannan kiran da Allah ma na zakka ina so in ba mahaifina, ko ta halatta? Ko ya so in ba mahaifiyata, ko ya halatta? Ko yana so in ba matata? Kaga duk waɗanda baka ba su zakka. Mahaifinka ya yi ƙarfin ka ba shi zakka, wallahi ya wuce cin zakka gare ka. Kuɗin gehe zaka ba shi wanda ba su cikin zakka. Da mahaifiya wajibi na ka bata kuɗi cikin naka, ba cikin zakka, ba cin zakka gare ka kai. Matarka ba ta cin zakka gare ka. Amma abin da ya shahi ƙane, abin da ya shahi wa, abin da ya shahi ƙanan baba da ƙanan inna, duk waɗannan ana ba su zakka saboda ba su cikin waɗanda a wajibi ka cishe su. Jama'a, ina fatan mun gane maganar. Sannan akwai masu yadda zakka sai su a sa layi, a shiga layi, jika jika. La ilaha illallah. Sai Sheikh Amin Daurawa ya ce ba ta yi ba. Sheikh Daurawa ya ce ba ta yi ba.
Mai ba da zakkar 200 ya ce naira 200 jikka, ya ce ba ta yi ba, don ba hakan na aka hishe ta ba. Hikimar da yasa aka yi da zakka, a ba mutum abin da in an ka bashi zuwa baɗi shi ma ya kama kai ne. To me Allah ya yanka ba mutum 500,000 ka ce gashi nan, ko akar maka lawo? Eh, ko miliyan guda. Ni akwai wanda an ka ce min wallahi in hida zakka daga masu miliyan 5 5 su masu miliyan 2 2, ya ce wallahi su ya karaba. Da an baka miliyan 5 kai ba sai dai ka hisuwa kai ma, ko ba hakan na ba? To ba su yin haka nan. Wani sai da ya dan kwatance sai ya samu yaro ne shi da Allah gata na ɗaya a ɗarwa mutane, bai hisuwa yadda ya kamata. Shi yasa ba su rabuwa da haɗuwa da musibu iri daban-daban. Shi yasa aka ce ita sadaka ta wajibi, zakka, a bayyana ta yahi, amma sadakan nafila ka ɓoye ta. Wanda za ka yi saboda Allah, ka iske mutum da kai sai shi, babu wanda ya sani, sai ka bashi. To irin wannan sai ka ga Allah ya shiga cikin al'amarinka. Ba ka samun gobara, ba ka samun ‘yan hushi da makami, ba ka samun ‘yan 419. Allah zai ma kariya daga sharrinsu saboda kawa duke ka tsalki. To Allah ka ba mu ikon ganewa. Kuma wallahi jama'a, manzon Allah ya ce zakka ba ta halatta ga wanda a mawadaci fa, amma sai ga wasu masu ƙarfi suka ƙara maƙarfi. Mai ƙarfi na wanda ya shi ma ya kamata shi hisuwa, amma in shi hisuwa shi ka ba. Ina magana zakka wurin ka? Manzon Allah ya ce la yahillu min hali gani, ba ta halatta ga wanda a mawadaci, ba a bashi zakka. To kaga in ka diba wasu sai su yi da su so. Shi yasa an kasa akwai sa'i wanda ka tara zakka shi ce an sa shi, akwai inda aka hishe ta, a kwashe ta ga wanda suka dace. Amma sai ga wani mafi yawan shi ka hisuwa da kai ne, sai shi wanda ya ga dama. To Allah ka ba mu ikon ganewa. To shine yanzu a sahabbai sun yi tambaya, suka ce ya rasulullahi, to zakkar ga ka ce wato a hishe ta, wai abin nan sadaka ga aka yi bayyane madalla da ita, aka yi ɓoye kuma aka ba talaka kuma shine alkhairi. To ya rasulullahi, wacce ya kamata a yi? To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce laisa alayka hudahu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
To shi yasa hadisin Sa'id bin Jubair, Allah ya ƙara masa yadda, musulmai sun kai suna yin sadaka ga fuqara wa ahli zimma, kafiran amana da azumin Madina suna kasuwancin su a lokacin. To sai zan ana ɗiba zakka ana ba su, kuma ga su ba musulmai ba ne, a cikin ƙauyuka ana zuwa ana ba su. Lokacin da fuqara talaka suka yawa a cikin musulmi, sai manzon Allah ya hadisi ya ce la tasaddaqu illa ala ahli dinikum, la tasaddaqu illa ala ahli dinikum, kada ku koma yin sadaka sai ga ma'abuta addininku. To shikenan suka yi, to yanzu mutanen ga muna ba su zakka don su shigo addinin musulunci, to yanzu kuma an ce mu hana musu. Lallashin su na muka shigo addinin musulunci don da abin da muka ba su. To yanzu kuma gashi manzon Allah ya hadisi ya ce kada a ba kowa sadaka zakka sai wanda a dan addinin ku, ba a ba kahiri zakka. Jama'a, ina fatan mun gane magana. To sai Allah suka ce to ai muna ba su na don su shigo addinin mu. Sai Allah ta'ala ya ce laisa alayka hudahu, shirye su ba ga hannunku take ba. Dan abin da kuka ba su wallahi bai su musulunta. Allah na haga dama ya jiwa mutum shirya sai musulunta, amma dan abin da kuka dan musu ba shine sanadin shiga su addinin musulunci ba. Allah ta'ala ya ce laisa alayka hudahum, shiryar su ba ga hannunka take ba ya rasulullah, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alheri to wannan saboda kanku ne, abin zai dawo gare ku.
Kai za ka samu wannan gajiya kai kanka, kai da ka ciyar. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kuma kada ku yadda ku ciyar sai don neman yarda Allah. Duk abin da zaka basuwa, kakka yadda ka basuwa ba neman yarda Allah ba. In zaka basuwa dan a yabe ka, a ririta ka, a gigida ka, a ce ai kai nawa ne, kai nawa ne, to wallahi kan ma kai dan baka da riba gare ta. Kawai kai dan neman yarda Allah, ka daure ka kanne kai saboda Allah kawai. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, Allah na cika muku ladashi amma ran tashin kiyama, ba duniya ba. Wa antum la tuzlamuna, ku ba a zalunta komi. Don abin da yake magana a nan shine, kun ga an maimaita wajen tunfiqu wajen guda uku. Abinda malamai ka magana shine, wato duk da kake iya ba mutum abu don ya bi ka, to yana yiwa ya bi ka, amma Allah na ya ga dama ya bi ka. Akwai wanda sai ka bashi ya canye sai ya mance da kai ya ɓace ka, ko ba gaskiya ba? To amma in kai saboda Allah, to shikenan ka huta. Jama'a, ina fatan mun gane maganar. Kun san Qur'ani ya faɗi wa'anda ya kamata a ba zakka. Suratul Tauba ta ambace su wajen su dangi su takwas ne. Allah madaukakin sarki ya ce innamas sadaqatu, akarmakallahu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce innamas sadaqat, abin sani kawai ita sadaka wadda aka yi saboda Allah, ga waɗanda ya kamata a ba ita. Lil fuqara, Allah ta talakawa ce, fakirai tasu ta. Da wanga lamu tamlik da aka kawo lil fuqara, su adda ita lil fuqara'i ta fakirai ta. Saboda kai mawadaci ka kawo kanka dan baka ciki. To wai na amma wadaci ga addini a musulunci, wa aka ce mawadaci? Eh, ko ku ba ku gano wa mawadaci? Wanda abin zai ci ne yau ko na gobe, shi ya mawadaci. Wasu malamai suka ce shine wanda ya mallaki abincin shekara guda, shine ai rahe gida ne shekara guda bai hito ba, waga mawadaci kenan. Wasu suka ce a wanda adda abincin rabin shekara, wata 6. To albashi na shiga ciki? Bai shiga. Shi wani gane ka albashi ne dahir na.
Albashin bai ci da mutum ko wata ba.
Ai malam, komai albashin 300,000 talaka na malam. Don wallahi wani ko kahin wata ya kare malam, kamar ya kama da wuta ya kaji. Kuma albashi ne 300,000 da wani abu. To saboda ka shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce akwai fakirai su ar number 1, wal masakin da miskinai. Malamai suka ce al faqiru ashaddu hayatan min miskin. Shi fakiri ya yi tsananin buƙata bisa ga miskini. Wa in kana malamai wasu na ganin cewa miskini ya yi tsananin buƙata, dan shi an ce bai da komi gaba ɗaya. Almuhim wannan sabanin malamai ne, amma aya tun ta fara faɗin fakiri, to fakiri ya yi buƙata bisa ga miskini. Mun yi magana kwanan baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana yana addu'a yana matsari, Allahumma inni a'udhu min al-kufr wal faqr wa a'udhu bika min adhabil qabr. Neman tsarin Allah daga kufuru da faqaru da azabul qabr, wannan ya gwada cewa faqar bala'i na, ko ba gaskiya ba? Saboda fakiri shi an number 1, miskini shi an number 2. Sai Allah ya ce wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakkan nan, ko mura tana ana ba su. Duk masu aiki rubuce rubuce zuwa a karɓo ta, a to a rubuta da ya kamata a ba, Allah ya ce su ma ana ba su zakka kuma wadata na. Su masu aiki akan zakkan, wannan za a aike shi ya karɓo, te ka karɓo gari kaza, ka te ka dawo gari, ko kuma a zamna a rubuta suwa da ya kamata a ba, nawa ya kamata a ba ne. Su wannan kwamitin zakka suna cin zakka ko da mawadata na, su a amili na alaiha, masu aiki akan ta. Wai me yasa musulunci ya ce Shi mai aiki akan zakka ko da miliyoniya na a ɗiba ɗan mai, don me? Don kai ya taɓa ko? Don ba a dafa gawa a tashi. Eh, kwamitin zakka kowa sa a cikin malam. Saboda mi? Saboda yana da kyau mutum ya yi ta'amuli da kuɗi, miliyoyin kuɗi da yawa. Duk an kawo miliyoyin kuɗi a ce ya rabe ya tashi ko sisi babu. Eh? Ba ta bugu ba. Eh mana. Amma zai an ka ware 100,000, to ranka ya ga naka 100,000, kai ma ga naka, kai ma ga naka, an ka raba musu, to shikenan yanzu kam talakawa su kuma mun lasa. Ko ba gaskiya ba? Ka san musulunci hikima gare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk wanda ya sa aiki sai ya biya shi. Komi tsoron Allahnka, komi wara'unka da tsantseninka, sai manzo Allah ya biya ka. Kuma in zai baka abin da ka isa ka yi ka baka. Zai baka abin da ka isa ka don abin nan haka taba shi. Ko ba gaskiya ba? To saboda ka shi yasa kuskure na kuna sa ƴan kwamiti suna aiki na masallaci ba ku ba su komi. Ko san malam gida ya taɓa gana wurin. Yace ku sa ƴan kwamiti aiki su kashe muku miliyoyin kuɗi ga aikin masallaci, amma kuma ku ce ko na fara ba ku ba su. Kaga akwai matsala ciki. Duk wanda an ka sa aiki an ka kashe mai aiki ne, to a bashi wani abu. Ka a ce a to ai hisabilillahi na. Eh, hisabilillahi na, amma Qur'ani sai ya ce amilna alaiha a ba su. Wal mu'allafati qulubuhum, Allah da waɗanda ake lalashin zukatansu. Malamai suka ce mutane suka shigo addinin musulunci amma sabbin shiga musulunci ne. Ana ba su zakka don a ƙara kai ƙafafunsu, a ƙara riƙe su ga addinin musulunci. Su ne mu'allafati qulubuhum. Wasu malamai suka ce a'a, su mutane na waɗanda ba shigo addinin musulunci ba amma suna kwaɗayin shiga ne. Don an ga suna ba musulunci kariya ta ɓangaren su, kuma su ba musulmai ba ne. Kuma ga su talakawa ne. Malamai suka ce ana ɗan musu don su kwaɗayin su shigo addinin musulunci. Wasu malamai suka ce a'a, ba a ba wanda ba musulmi ba zakka ko wane ne. La tatasaddaqu illa ala ahli dinikum. Kada ku yi sadaka, kada ku ba zakka ku sadaka ku sai ga wanda amma abuci addinin ku. Kaga sai ya dawo kenan waɗanda aka nihi sabbin shiga musulunci. Ana ɗiba zakka a ba su na a ƙara riƙe ƙafafunsu. Allah ya ce wa fir riqabi, kuma ana amfani da sadaka ta zakka wurin sayo bayi a ‘yanta su. Bawa na musulmi amma yana can yana wahala hannun wani, sai a ɗibi zakka a sayo shi a ‘yanta shi ya samu ‘yanci. Don shi wa addinin musulunci aiki yana samu freedom, ya samu wato ‘yancin kai ne. Su ne riqab. Na'am?
Yanzu sai a je prison ke.
Eh, yanzu kuma sai a te prison a iske wani na bashi ya danne can cikin gidan yari, wanda abin da ya kai shi bashi na ya kai shi. Mutumin kirki ne, amma yana can tsare, sai a te a biya bashi ne a sallamo shi ya dawo gida. Amma ana haka nan yanzu. Wai yanzu ma hala ina zakka ma ka taya yanzu hala? Kakana aka yi da ita yanzu hala? Eh? Hala mora tana babu. To kakana suka yi da ita. To ai ka ji barna. Yanzu mutum ya hidda zakkan miliyan 100, sai ya ware miliyan 50 ya ce mata ce to ga ta nan ki ba ƴan uwanki. Kaga ai mugun abu. Ba ta basuwa? To mu dai ba mu sani ba. Ta basuwa, ba ta basuwa bai, Allahu a'lam. To amma shi yasa kana ganin shi yasa an ka ce zakka ka ba wanda zai rabawa. Daga nan ta ta hannunka. Shi in bai raba ba shi a ciki ba. Wasu kuma sai ga sun yi list ga waɗanda za a ba, sai a ba su a te a kai. Wasu waɗanda an ka ba su kai ba su kai. Kaga an yi ɓanna. To saboda ka shi yasa aka son a bashe ta wurin ƙware wanda suna bashe ta inda ya kamata a bashe ta. To Allah ka ba mu ikon ganewa. Allah madaukakin sarki ya ce wal gharimi, da kuma masu abin nan, masu cin bashi. Mutum da ya ci bashi ba na wauta ba, shine garimu, wanda ya ci bashi ba na wauta ba. Wa fi sabilillahi, haka ma a cikin hanyar Allah zuwa jihadi ana ba su zakka, a ba mutane su hau su yi guzuri don zuwa jihadi fi sabilillah, ana ba su zakka don wannan aiki. Allah ta'ala ya ce wabnis sabil, da matafiyi wanda guzurin shi ya ƙare. Shi don Allah jama'a, zan na wuri kaza, guzurina ya ƙare, don Allah a taimaka min, ana ɗauko zakka a bashi. Ko shi malamai sun haɗi sun ce ko da mawadaci na inda yake ya rasa wanda zai ranta mai ko wani mai kama da haka, an ce ana iya bashi don ya yi guzuri ya isa gida. Sai Allah ta'ala ce faridatan min Allah.
Wannan farilla ce daga Allah. Wallahu alimun, Allah ya kasance masani kuma mai hikima. Abin da yasa Allah ya tsaro waɗannan guda guda takwas, dan an haɗa maka zakakka in zaka basuwa, in babu ɗaya, in ba cikin waɗanga dangogi ka basuwa ba, to ka sani ho zakakka ba ta kai zakka ba. Duk da yake wasu malamai sun ga akwai wasu daga cikin su waɗanda yanzu babu su, ko ba gaskiya ba. Amma dai mu sani waɗanga na farkon ga da an ka fara ɗiba, wallahi mutum ya kula ƙwarai da gaske. Bai da kyau mutum ya hidda zakka ta yayi da ya ga dama da ita. An biyo ka bashinta, alƙiyama sai ka yi kuka a kanta. Sai ai ma lalas malam, sai ai ma wuta da kuɗin da ka tara baka ba da zakka ba. Allah ya kare mu. Akwai ayoyi da dama masu bayani akan bala'i mutum da bai ba da zakka. Wallahi malam, Allah madaukakin sarki ya ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Subhanallah. Allah madaukakin sarki yake cewa walladhina yaknizuna adh-dhahaba, kuma waɗanda suke taskace zinari da azurfa ko abin da ke tsayawa matsayinsu na dukiyoyi, su sa su cikin sto su ɓoye, ko su sa cikin banki a ɓoye, ko a gida kaga wani yayi rizabuwa cikin gida ne babu abin da cikin in ba dollars ba ya ɓoye. Wala yunfiquna ha fi sabilillah, bai ci da saboda Allah, bai ba su haƙƙin Allah ciki. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka ba su labari, ka labarta musu cewa akwai wata irin azaba mai zogi da ita za su same su ran tashin kiyama. Sai Allah ya ce yaushe yawma yuhma alaiha, yin da za a yi musu lalas da ita, za a yi musu wuta. Malam kasa lalas ko? Wani ɗazu muna karatu ni ce lalas, sai wata ta ce malam ya ce malalas? Ce irin wutar da aka waje kai in ba su da lahiya da karnuka. Eh, sakiya akar makallawa daban take. Muna abin da kuce sakiya, in kurji yayi ruwa to sai a samu makera su sa ƙarhe yayi zahi sai a soki. In ka soke shi ba suka shi aka ce masakiya. Shi ko lalas in jaki ko kare bai da lahiya, an yi ta bashi magunguna da alluri bai jiya ba. To idan aka sa ƙarhe ga wuta ya zahi an ka azami malam ya zabura, wallahi malam ya yi trying. Kwana biyu sai ga ya miƙe lahiya lau. To su wa'annan za a yi musu lalas da wuta, dukiyoyinsu za a maishe ta malam, za a narkar da ita malam, sai a maishe ta wuta, sai a yi musu lalas, sai a yi musu wuta da ita ran tashin kiyama. Allah ta'ala ya ce goshinansu wa zuhuruhum da bayansu, wa junubuhum da kuma kuibinsu nan sasanninsu gehe gehensu. Sai Allah suna kuka suna, sai Allah ce musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan shi da abin da kuka taskace kuka ɓoye domin kawunan ku, fazuqu ku dandana. Subhanallahi. Ma kuntum muku kuna taskacewa, kun taskace, to yanzu ga kun mutu ana muku azaba da shi. Saboda ka shi yasa wallahi malam inda mutum na ganewa duk abin da ya samu ya ce ya sadaka don ya samu abu ne gobe kiyama. Ka tara maka kanka hisabi yayi maka yawa da azaba malam. Wallahi malam akwai matsala ƙwarai. Ali Imran Allah madaukakin sarki ya sake magana wannan. Wala yahsabanna alladhina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Allahu akbar.
Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suke yin rowa ga abin da Allah ya ba su daga fallarsa, kada su yi tsammanin rowar suke yi wato alheri na gare su. Alladhina yabkhuluna bima atahum Allahu min fadlihi wala yahsabanna, wanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, kada su yi zaton huwa khairul lahum, wannan rowa alheri na gare su. Allah ya ce bal, bari ka bar wannan magana, huwa sharrul lahum, wannan rowa sharri na gare su. Ta Allah ta'ala ya ce sayudawqum ma bukhilu bihi, da sanu za a yi musu takandami da abin suka yi rowa da shi, za a rataya musu shi ga wuya ran tashin kiyama, suna wahala suna kuka. Allah ya kare mu. To ƴan uwa musulmi, abin da aka so ga mutum, Allah ya baka ka hissuwa. Wallahi mutanen mu shi yasa ina ganin tausan su. Kaga mutum yayi ka tashi ya samu, akwai wanda ya buhu 70 tun daji ya saishe su 73. Yace to zakka ita kan Allah ya yi bashi kan sai mun koma game. Gaba ɗaya sai su daji ya anshi kuɗin su ko gida bai tawo. Akwai masu goma daga Bacita can wurin noman nan, wasu daga Bagudo, wasu daga Ilori. Ce to wallahi malam, inda muke nan ba mu ga wanda za mu ba zakkan nan ba. To malam, muna iya sai ta mutu wannan mu hidda kuɗi. Kaji wata magana, kaji wata dubara ko? Shi don Allah ina wanda ya mai noman wurin nan, ko shi yayi da kai ne? Kaga wani yayi buhu 300, wani yayi buhu 250, akwai wanda yayi buhu 500. Ina wanda ya ma bugun shinkafan nan? Ina suke halar? Ko ba mu buƙata na ba? Akwai wanda suke ma biyar duka, suka talata ma biyar duka, akwai wanda suka kula ma da su. Ko shi wanda ya kula ma da su ba talaka na ba. Abinda malamin Izziya ya ce, zakka ba a ɗauke ta da in ta waje ba, can garin nan ka yi can za ka bashe ta. Sai in ya zan akwai inda za a kai ta an hira shi bisa ga inda ake nan wurin nan. Ko shi ba a ce a kwashe duka ba, a'a, sai an batta wurin nan. Da yanzu hikimar da an yi annan, duk ƙauyen da sun ka baka wuri ka yi noma, ko kira'i ka ansa biya ka yi, wallahi malam in ka watsa musu zakka sun ka ji daɗi. Wallahi malam ko an so a yi ma sharri ba su bari. Dan yanzu wani in duk ya buhu 300 sai a ce to wallahi muka mu an wurin. Sai to wallahi Alhaji muna son mu haɗa ma wurin na magada ana son a raba gado. An kullu ma ita kenan. To ba lahin ka na ba. Amma wallahi malam in ka bar zakkan nan an ka rabe ta an ka zai so wallahi wanga namu na mu ko wanga wuri muna cewa Alhaji akwai wuri ya kamata a ƙara ma. Saboda an ji daɗin zakkar da ka basuwa. Ka biya ɗan aiki aiki ne kuma ka ce ga zakka na ya ɗauka. Haka nan na aka. To amma bakar ruwa malam suna kallon ka wai ɗai ka ba su kuɗin aikin su. Suna kallo ka sai da shinkafa gaba ɗaya a yi ma transfer ɗin kuɗin ka ba ma kashi za a kawo ba. Transfer ɗaya aka yi ma sai a kama haya ka shiga mota ka tek. Da zakkar da komi. To saboda ka wallahi su ya tara shi yasa aka haɗu a jarabobi iri daban-daban. Akwai wanda ya ce min to malam da wai da Allah ni dai wallahi ga ranin gana ga shinkafa nan ƙyar da ƙyar na ta yi. Buhu 30 na ta yi ko na sama babu. Kuma wallahi malam duk an ɗunke su. To malam ni dai zakka na yason sai ga damana ya Allah. Wallahi malam sai kai dan mana abun nan bai yiwa. Akwai wanda ya dibe ni ce wallahi malam shinkafa ba in sa masa zakka saboda wahala ni gare ta. In nace in bibiya wallahi ko riba ban samu ba, ni ba in sa masa zakka. Akwai wanda ka cewa shi shinkafa ce wallahi inda za a ce ya biya bashi ne ko isa te ba ta yi. To gashi kuma kowa ya riga ya sani wala yasqutu dainu ko zakatu habbin. Bashi bai kayar da zakkar ƙwaya. Ina jin haka larabci yake ko na risala. Ko da ana binka bashi yayi oba, in kai buhu 10 sai ka hadda buhu guda. Jama'a ko ba hakan nan? In ƴan rayinta ka hadda rabin buhu. To amma sai ga mutane saboda dubaru ba su hissuwa. Wallahi mutum na cin ba ne ran tashin kiyama. To.
Wani mataki na aka hidda zakka da kowane yanayin kowane aiki.
E dama kun san aikin damana wadda Allah ya bata ruwa 1 over 10, 1 bisa 10 aka ɗebewa. Wadda kuma aikin rani kai ban ruwa kai har Allah ya sa ta da aka yanke. Ita kuma 1 over 20, 1 bisa 20. In kai buhu 10 ka ba da rabin buhu. In kai buhu 20 ka ba da buhu guda. Sannan irin bana da an ka samu matsala, an fara sai ruwa sun ka ɗauki babu ruwa, sai ka isuwa da injin. Malamai suka sai a diba a gani da ruwan sama Da ban ruwanka wani yahi yawa. In ban ruwanka yahi yawa, sai a hisuwa ga matsayin ban ruwa. In ko ban ruwan Allah yahi yawa, sai ka ba suwa gaban ruwan Allah. In ko daidai 50-50 an kai. Jama'a, ina fata mun gane.
In ba ta kai buhu 10 ba. Kamar garani ba ta kai buhu 10 ba. Buhu 6 ko 7 dai, 8 ko 9.
Eh, bisa ga lisayin da an kai buhu 6 zuwa 7. Daga nan zuwa sama suna isa zakka. Suna za ka lisa hawa mudda, sai ka yadda zakka su, sannan sai a ci gaba da lalura. To Allah ka ba mu ikon gane. Sai Allah ta'ala ka na bayanin suwa ya kamata a ba. Sai Allah ya ce lil fuqara alladhina
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allahu akbar. Allah ya ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ba na yaro su ba. Shehi yayi karatun aya sama ga shekara 30 yanzu. Tun 1993 yayi karatu a Gashuwa ko? Wannan karatu yayi tasiri cikin zukatan mutane. Allah ya ƙara wa malam lahiya. Wato ƴan uwa musulmi, mafi yawanci akwai wasu talakawa ne, amma aiki na Allah ya riƙe su, ba su iya kasuwanci bale su biɗi kuɗi. Amma kullum ka gansu sai kai tsammanin sun hika, sun ɗara ka. Ko kuma Malam Kamal? So da yawa ka ganin mutum ya yi wanka ya hito, amma wallahi ko sisi bai da. Eh? Ko wallahi suna da yawa. Wasu ayyuka na al'umma sun riƙe su, wallahi malam ba su iya zuwa gidan kowa roƙo kuma. Sai ka ga malam ka ganin su in suka yi wanka suka yi suka ce wallahi sun ɗara ka. Sai ga ɗaya wani bari yake sai ya bari mariciya sai ya ce da Allah mata ta aihu, da Allah ban da ragon suna aya son da Allah a taimaka. Haka ɗaya malam mutum ka iso ka yi haɗa ma irin wagala lura tashi. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce in za ku ba da zakkan nan taku lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, ku bashi ta ga talakawan da aka tsare su a cikin aikin Allah, a cikin hanyar Allah. Ay ij'alu ma tunfiqunahu lil fuqara alladhina hubisu aw habasu anfusahum, ku ba su ga talakawan suka tsare kawunan su wato a cikin aikin Allah, lil jihadi wal ghazwi fi sabilillah, ga jihadi da kuma yaƙi saboda Allah, da kuma ayyuka na jihadi na ɗaukaka addinin Allah, shi ya tsare su. Akwai malamai suna nan wallahi malam, islamiyoyinsu da makarantun sun hana su wallahi da kasuwanci ba su iya yi. Kaga in ya tashi islamiyyar sahe ya shiga karatun rana, wani ma da sahiya ta waye subahin yana wurin karatu, shi wurin nashi karatu. In sahiya ta waye rana ta yana wurin karatun mata, in mace yana karatun yara, in dare yana wurin islamiyya, haka rayuwar take gabaki ɗaya. Amma kuma sai ga yayi wanka ya hito, baka san me yake ciki ba. Ayyuka na ake nan ana tai. To yanzu kaga babu jihadin zaka ɗauki takobi zuwa yaki. To wani jihadi na yanzu ya kai karanta suwa yanzu? Ku yi haƙuri malam, faɗa mu juna gaskiya yanzu. Akwai malamin da yana da ɗalibai sama ga 100 na ɗayan bayan Allah yana koyar da su Ƙur'ani. Amma wallahi in ka dibi riga ta bai da riga 10,000 ga waya ne. Sannan in ka te gida ne ko 500,000 bai. Kuma yana nan ya riƙe.
In ma yana da gida.
In ma yana da gidan, don na san wasu gidan haya na suke. To saboda haka ire-iren waɗanga Allah ya ce in za ka ciyar, ka ciyar da ire-irensu. Sun tsare kawunan su wajen aikin Allah. Oh, Allah ka ba mu ikon gane. Allah ta'ala ya ce la yastati'una darban fil ardi, ba su iya yin tahiya cikin ƙasa don kasuwanci ko don wani abu. La yasna bi sababil jihadi as-safar fil ardi litijarati wal kasbi, ba su iya yin tahiya don neman, don kasuwanci ko neman abinci, ba su iyawa. Saboda sun riga sun yi committing ɗinka su ga waɗannan ayyuka. Da ya ɗaga makaranta wacewa ta yi, ɗalibanku sun wace.
Ai akwai wani malami da ya ga ya buga ya buga, ya ga ɗaliban ga dai uwayensu sun kasa gano mina na ake ciki. Wallahi makulli ɗaya sa ya rufe makaranta sai ya cira, ba sai inda ya ba, sai inda ya ba, ya ɓaci. Saboda irin nan namu, Malam Gero ya sha magana na ya ce wallahi Sokoto, Kebbi, Zamfara nan ba san darajar malamin da ya lankwashe ƙahu ne ya ba da karatu ba. Haka za a bari wani sai ya kashe riga ta musu na ya aika mai. Sai ya ga rigar da malami zai sa biya ta wuce wata guda ga wata guda ya ta mutu, in ma ta yi wata guda. Haka za a ƙyale su, sai a ce ai saboda Allah aka yi. Da malami ya ce to yanzu kuɗin karatun yara 500, sai a ce wanga malami ba malamin Allah na. Shi malamin buɗe kuɗi na. Ko kuma an Tukur. Kasa haka na aka takka da mutane. Mutum ya kawo ɗanai a yi mai tarbiyya, a koyar da shi karatu, sai ya ga wani yaro ya iya karatu ko uba ne ya iya karatu. Don wallahi akwai yaran da ni ta gani suna cin kurarren uwayensu. Ce to wallahi baba, ba hakan na karatun Fatiha gaba. Baba, wallahi Fatiha gaba hakan na take ba. Shin da Allah ƙoƙarin wana? Malam na, amma kuma yanzu malamin ga baka iya gano shi yaya aka sayan manja gida ne, yaya aka abinci gida ne, baka sani ba. To saboda kashe yasa ƴan uwa musulmi sai sun tsaya sun hanga da kyau. Wallahi malamai islamiyya sun yi ƙoƙari, kuma suna nan suna yi. Shi yasa mu in muka keɓe da su mu ce ku yi hankuri, Allah naka biyan ku. Amma mutane ko ba su mutunta ku babu komi. Akwai malamin da yaro har ya sauka ya haddace rabin Qur'ani, wallahi malami bai san uba ne ba, bai san wa uba ne ba. Da ɗaya rana uba ne bai taɓa zuwa ya godiya ba. Ko so guda bai to ya godiya ba. Bai ma san uban ba gaba ɗai. Illa kawai yaro haziki na ya to ya kawo kai ne an ka ɗauke shi makaranta, yaro ya sauka ya ci gaba da hadda Qur'ani har yayi rabin Qur'ani bisa kai ne. Amma da ɗaya rana uba ne bai taɓa zuwa ya ce na gode ba. Saboda al'adar ƙasar ga tamu, malami na Allah in ya ce ya tambi wani abu, yanzu kana ganin an samu matsala. Shi ba malamin Allah na ba. Shi malaman Allah ba su son duniya. To saboda ka wallahi mutane ku fahimci ga aya da kyau. Allah da ya ce sun yi committing ɗin kansu, sun tsare kansu wurin aikin fi sabilillahi. Ba su iya kasuwanci, ba su iya zuwa ko ina saboda in yaran ga sun ka aje gaba gare su. Akwai malamin da ina ganin yaran ga suna karatu gaba gare su, wallahi ko yunwa bai ji. Sai yara ya sun wace sun tashi, wallahi kama ganin jiwa yunwa ya kaji. Amma yaran in suna gaba gare yana koyar da su Qur'ani, ko yunwa bai ji. Malamai islamiyya suna sun sa gari yayi haske da Qur'ani malam. Social media in kana dibi, ƴan ƙananan yara malam aka sayawa sun sha Qur'ani. Allah rama ko ba hakan na ba. Amma abin mamaki sai in ka diba za ga uwayensu ba su ko yin wani abu. Amma ka je wasu wurare in zaka iske malami islamiyya a kai shi Makka. Malami islamiyya ai mai gida, sai mota ta ƙware shiga cikin mutane. Akwai kuɗin shi na abincin shi, akwai kuɗin shi na sauransu, uwaye suna mutunta shi. Sai ya ji ƙarfin ba da Qur'ani. Amma kun talauta, kun bar malamai islamiyya talauce malam. In an ka ce wai mutum ya ba da 200 ga wata sai ai ta bala'i da shi. Wai ba don Allah akai ba. Ku ji tsoron Allah malam. Albashin malami islamiyya 5,000. Ni yanzu haka ban san iyaka islamiyya wanda muka jagoranci ba, 5,000 na muka ba su. Wasu ma ba su koka 5,000 ba. Kuma sai wata ya ƙare. Kuma kullun na aka hitowa, kullun sai a hito. Ya kamata mutane su sadda kai su diba su gani. Shi yasa malamai suka ce in kuna son ku gane riƙon addinin mutane, na farko ku te ku dibi yaya masallatayen suke. Da ka iske masallatayen mutane gwargwado, alhamdulillah, ana mutunta masallaci, to alama mutane sun riƙe addini da kyau. Na biyu, a dibi malamansu masu koyar da su addini yaya suke. A dibe ka, a dibi malaminka, ya kuka ɗauki malaminka. In aka dinga ganin malamanku suna walakanta, to alama ba ku riƙe addini da kyau ba. Saboda ina na gane addinin ku yake, nan na yake. In ɗaura aure za a yi, suna kuka kira. In mutuwa an kai su, an harko za a fara kira. Jama'a, ko ba hakan na ba? Su ka sallar gawa, su ka sauran abubuwa na dole. Amma in ka to hada-hada ku sai a ce ba su ciki. To shi yasa sai ga wani bi malami dole ya kama kasuwanci, sai a yi rabi da rabi. To Allah ka ba mu ikon gane. To shine Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan mutane yahsabuhumul jahilu. Nan jahilci malamai suka ce ba jahilci na rashin ilimi aka magana.
Wato jahilci na rashin ƙwarewa ga sanin halayensu. Wanda bai san su ba, yahsabuhumul jahilu, wanda an mara shi sanin halayen su waɗannan mutanen, sai ya tsammanin aganiya su mawadata ne, minat ta'affuf, saboda kamun kai, ba su roƙon kowa. Ta'rifuhum bisimahum, Allah ce kana gane su da alamomin su, la yas'aluna nasa ilhafan, ba su roƙon mutane akan nacewa. Malamai suka ce ba su ko roƙon mutane bale su nace ga roƙonka, ba su ko te karon harko bale su sake koma na biyu. Wasu malamai suka ce la yas'aluna nasa ilhafan, ba su roƙon mutane ko da yanar da a cikin dabino, in ka ɗebe dabino yana nan da a ciki ya ƙarama, ko ita ba su roƙonka, babu ruwansu da abinka, baka maganin su gidanka. Akwai wani malamin da ya ce shi ya rantse da Allah, gwamma a gan shi na jan baro, in ya gama jan baro ya koma makaranta ya ba da karatu, ya ce wallahi ya himi bisa ga a gare ƙoho wani shi man gari ba ta yana jira na hito shi ba shi wani abu. Su ko sun hisa yanzu sai ka te kaya magariba ƙoho gida ne, ka bar masallaci ka ce maka magariba ƙoho gida har shi hito ya gane ka ya baka wani abu. Kila abin da zai baka bai wuce ma na kwana guda, ya baka naira 1000 ko 500. Sun yi so haka nan. To sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin ku ciyar na wani na alkhairi, to Allah ya kasance masani ga wannan abu, kuma Allah ya saka, zai saka, zai biya akan wannan abu. To shi yasa 'yan uwa musulmi ku ta fahimta waɗanda ayoyin da Allah ka magana. Ayar da ya kamata mu tsaya akan ta ita ce Allah madaukakin sarki ya ce alladhina yunfiquna amwalahum bil-layl.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce in za ka mamaki, to kai mamakin alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar. Ko kuma in za ka yin yabo da jinjina, ka jinjina ma alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, wanda suke ciye dukiyoyinsu dare da rana, su ba su da lokacin yi. Wani da yayi da sahi shikenan ya ruhe ƙofa, wani kuma a'a sai da maraice in zai shiga kwana zai yi sadaka shikenan ya shige. To Allah ta'ala ya ce su waɗannan bayin Allah su ne waɗanda yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, suna ce dukiyoyinsu da daddare da rana sirran a ɓoye, wa alaniya da kuma bayyane. To irin waɗanga mutane irin suna ya kamata ka yaba, kai musu addu'a, ka jinjina musu. Sai Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbi, suna lada su cikakka a wurin ubangijinsu, Allah zai biya su. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su lokacin mutuwa. Idan Allah zai ɗaukar rayukan tsoro bai kama su, domin kun san akwai waɗanda suke lokacin mutuwa za su yi kowa hirgicewa. Wani in zai mutuwa wallahi malam ko masallacin ga an ka bar mai bai isa ta mutuwa, za ga ya ta shure-shure tumuna ya hwada nan ka hayya mutu, sai ya hwada ko ina. Tsoro ya kamai za a hirgita shi. Wasu mutane za a ba su tsoro lokacin mutuwarsu. To su irin masu sadaka dare da rana, Allah ya ce ga lokacin mutuwarsu babu tsoro gare su, hankalinsu bai zai tashi ba. Sannan walahum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba saboda abin da za a yi musu na mutuntawa. Ba su bakin ciki da barin duniya, domin wasu za su kace Allah ƴan nan ganin bani ƙanana, Allah na bar mata wa zai kula da su, Allah na bar kaza. To a lokacin za a kwanta musu da hankalinsu a ce kada ku yi bakin ciki ga in zakuna, babu damuwa gare ku, ta dai babu ba ku da matsala. Muminai sai an kwanta musu da hankalin sai zan har da kai da a riƙe da shi baka san ya mutu ba, har da kai da a kusa gare baka san Allah ya ɗauki rayuwa ta ba. Silent malam, lahiya lau an ɗauki rayuwa ta ya koma ga Allah. Amma wallahi wasu kayan su mutu malam, wani har da waƙa inda sai yayi.
Allahu akbar.
Ƙwarai duk abin da aka baki ne sai ya amaye shirin nan, ya sabbatu ya subuta ya gama raki ne sana ɗibi rayuwa ta. Allah Ubangiji ya kare mu. Akwai wani littafi na karanta aka ce Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya gwada mai, Allah gwada min yadda ake ɗiba rayuwar mumini da kuma kafiri. Wannan littafin na karanta shi na jima da ya an shekara 20 da karanta wannan littafi. Yace wata rana za a ɗiba rayuwar wani mutum, mutumin kirki mumini, sai Allah ya turo tawaga ta mala'iku kafin shi mala'ika mutuwa ya zo. Suka zo ala ahsani hay'atin, akan mafi kyawun sifa suka zo suka same shi. Da ganin su ya ji daɗi, yayi farin ciki da ganin su.
Yana ganin su ya san mutuwa zai yi, amma wallahi malam farin ciki yayi tai. Ana nan sai rayuwar ana neman ta hito a karɓe ta. Lallashi ne ake rayuwar ta ki tahowa. Yace sai da aka ɗauko aful na aljanna aka shaƙa mai ga hanci. Rayuwar ta jiya sannan ta zo aka karɓe ta aka taide ta. Annabi Ibrahim yana kallo Allah ya gwada mai. Sannan shi ko wata rana shi ko wani mutum ne zai mutuwa, shi ko dan sababi na lokaci. Ka san akwai wasu mutane da ba su jin tsoron sababi. Sai ka ji an ce baka tsoron ɓannawa ne. Yace guga baki tsoron rami. Ka san akwai wanda aka ce ma haka nan. Duk wata mace na izina da duniya. Tana da S ba ta da S, duk komi abin yana izina bazaura da mata aure da ƙana da manya duka yana yi. Har kirari aka yi. To ire-iren waɗannan mutane suka wa Allah yadda suka ga dama, wallahi ranar mutuwarsu. To shine aka nuna ma Annabi Ibrahim malam sai ga mala'ikun azaba sun taho. Tun kafin mala'ikan mutuwa ya taho, malam suka hirgita shi hirgici. Annabi Ibrahim yana kallo mutumin nan ya hirgita, in ya tuma ya hwaɗe ya tena ya dawo. Wallahi mala'iku sun ka riƙe shi sai da mala'ikan mutuwa ya taho. Da ganin waɗannan sai da hankali ne ya fara tashi suka mai gida ya taho. Saboda kun san ba shi ɗaya ka tawa ba. Allah ya tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Manzannin mu za su ɗauki rayuwa ta ba su sakaci. Don ka san innan duniya na ko dabba wata rana ana yankan ta kubci. Nan ma yanka ga wata rana an taɓa yanke wani sa wallahi da ya shura ya kubci. Gashi an yanke shi, an yanke shi wallahi bai faɗi bai kubce shi da gudu. An ka bi shi. Ko ba haka ba? Amma wallahi mala'iku lokacin mutuwa kai wallahi dahe ka za a yi. Ba ka zuwa ko ina, la yufarritun. Ba su yin sakaci ga mutum. Wallahi ma lokaci na yi dot ana jiran lokaci ya iso inda mala'ika ya to an gama. Yace da an ka to ɗiban rayuwa ta malam, ya dinga wata ƙara, ya dinga wani hizge-hizge, duk wanda an na hankalin shi ya tashi. Amma wallahi su mala'iku hankalin su gare su. To shi yasa ƴan uwa musulmi, lokacin mutuwa tun nan ana samun bambanci. Wani mutum wallahi malam ko da yake mutuwa ma baka ma san ya mutu ba. Allah ka samu gama lafiya. To shine Allah ka magana cewa masu ciyar dukiyoyinsu dare da rana, ɓoye da bayyane, Allah ya suna da ladar tsoro ubangijinsu, kuma babu tsoro ga su lokacin mutuwa, sannan kuma ba su baƙin ciki gaban duniya. Allah ka tausaya mu ka samu cikin su. Kuma jama'a ai haƙuri nan ya kamata mu tsaya. Inda muka yi kuskure cikin karatun mu Allah ka yahe muna. Inda muka yi daidai kuma Allah ka ba da karantawa ka samu aiki da abin da muka ji, kuma Allah ka samu cikin masu ɗiba mu ba su fi sabilillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.